Kasancewa da ku masu kallo a daidai wannan lokaci a rana irin ta yau, inda muke kawo muku shirinmu na zauren GCMS. Kamar ko da yaushe kuma kamar kowane mako, ina ƙara gaya muku zauren GCMS shiri ne da yake gabatar muku da abubuwa daban-daban, musamman ɓangaren noma, kiwo, kasuwanci, har ma da batutuwan da suka shafi yau da kullum. Muna kawo su wannan zaure, muna tattaunawa don nemo mafita tare da mu da ku masu kallo. Kana mu buɗe layukan wayarmu domin zantawa da ku kai tsaye duk a cikin wannan shiri namu wanda gidan talabijin na GCMS, gatan manoma, alfaharin 'yan kasuwa, yake kawo muku. Sunana Khadija Muhammad, tare da ni a koyaushe akwai abokiyar aikina.
Sunana Zainab Abdullahi na gida. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin.
Yau me kika kawo mana?
Yau karatun gaba ɗaya na Malama Khadija ne. Ita ke da crown ɗin a kanta.
Na cire na baki.
A'a, ba zan ɗauka ba. Yau crown ɗin a kanki ne saboda
Gaskiya na cire na baki. Ai dama can kullum ke kike mana research kuma ke kike mana bincike da abubuwan da suka shafi duk abin da za mu tattauna.
sai sa yau sai aka sauke ni. Kisan ai mulki a tenuwa tenuwa ne, kin gane?
Wannan sarauta ce, ba a sauka.
A'a, ni an dire ni a ƙasa sai muka baki naki crown ɗin.
Na gaya miki wannan sarauta ce, ba mulki ne irin mai tenuwa tenuwa ba, sarauta ne shekaru ake har illa ma sha Allah.
To azumin ne na mutu, ke kin karɓa mulkin.
To ai baki mutu ba, gashi na kina magana.
Yau dai naki ne, ke kika shiga kika fita kika kawo kika duba kika ga ai a koda yaushe muna yawan tattaunawa akan kiwo, kin gane?
Muna tattaunawa akan noma.
Sannan kuma sorry, na ba da sata ansa. Tun kafin in je point ɗin. Muna yawan tattaunawa akan noma, kin gane? Sannan kuma abubuwan da ya shafi yau da kullum muna magana a kai jifa jifa shi ma wannan. Sannan kuma muna magana akan kasuwanci. Musamman idan ka yi noma muna faɗa maka ga yanda za a yi ka sarrafa abinka har ka kai da siyar ka samu riba. Duk na ji zan ɗauka wannan ina ɗan taimakawa a ciki.
Ba ɗan taimakawa ba, kina contributing 100%.
Ina da taimaka a ciki. So a wannan karan sai Malama Khadija sai ta yi wani hangen nesa ta ce tun da muka fara program ɗin nan ba mu taɓa tattaunawa a kan kiwo ba.
A'a ni. Kan kiwo ba. Kuma kin san noma da kiwo tare suke tafiya da kasuwanci.
Sosai. Sai sa na ce crown ɗin na kanki.
A'a, baki isa ba, ai na gaya miki ni ba karɓa ba.
Ni an sauke ni, an yi juyin mulki.
A'a, ba ai wannan ba, ai ba a mulkin soja muke.
Malama masu kallo kar ku yarda wannan batu dai duk za ku ji bayani dalla dalla filla filla daga bakin Malama Khadija. Yau dai ta shiga ta fita ta yi tattaki ta je ta
Ki daina irin haka, haka za ki ce mun shiga mun fita.
ki mun shiru. To yanzu dai ta shiga ta fita ta yi bincike akan yadda ake kiwon kaji. To yanzu dai zan yi shiru ni nawa kallo ne kamar yadda kuma masu kallo kuke kallo domin in ilmantu. Ni ma ina son in ɗan fara kiwon kajin nan ko ban siyar ba in dinga ci ko na yi ƙiba. In yi kuzari kuma.
Yanzu ba ki da ƙiba?
Kin ga idan kika koya min kiwo in na dinga yi ba sai na siya ba in na yi zan ci.
Kin san shi kiwo daɗi ne da shi. Idan kika saba da shi ko da a ce ba za ki siyar ba, za ki dinga ganin shi kina jin daɗi a rayuwarki, musamman kiwon kaji. Idan yawancin masu kiwon kaji za ki ga gaba ɗaya sun ta'allaka rayuwarsu a kiwon kaji. Kawai ya za a su kula da kajinsu, ya za a yi sai ki ce a'a, su kajin nan haka ake ba su kulawa kamar mutum.
Dedication. Masha Allah.
Haka za ki ga masu kiwon kajin nan suna faman ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Eh, kin ga kaji musamman wanda ba na gida ba suna buƙatan kulawa sosai, in ba haka ba kana tare da asara.
Haka ne. Ba haka ne.
Zan ce miki idan suna jarirai ma an fi kulawa da su kamar yadda ake kulawa da mutum.
Da jariri sosai.
Kin gane? Sama da mutum, sorry Hausa sai a hankali, sama da mutum. So amma dai yanzu za ki fara mana tun daga farko.
Eh, za mu fara tun daga farko.
Za ki fara mana tun daga farko.
Kin san idan aka ce kiwon kaji, to abubuwa da yawa ne za su zo zuciyar masu kallo. Kajin ai kala kala ne.
Akwai na gida,
Akwai na gida, akwai kuma na me zan ce miki?
na turanci ko?
Akwai na gida, akwai kuma wanda ake ce musu na gidan gona. Duka dai su ma na gidan ana iya kiransu da haka, amma dai a Hausance an fi kiransu da kajin gidan gona su wa'innan kajin da ake ba su wannan kulawa ta musamman, kuma su ma kala kala ne. Akwai broiler, akwai layers, akwai cockerels. To kin gani su ma daban daban, daban daban ne.
Kashi kashi ne.
To.
To yanzu alal misali wanda suka fi wahalan kiwo, ko kuma in ce miki wanda suke son kulawa ta musamman. Kin ga idan muka ɗauki cockerels, za ki iya rainon su. Akwai ma wasu wanda ake kiransu da maja. To da su da wayannan cockerels ɗin za ki ga duk kusan department ɗinsu ɗaya ne. Kiwon su bai da wahala sosai kamar namu kajin da gida kenan da muke da su. Sai kuma layers masu ƙwai. To su ne ake daɗewa ana renon su.
Amma kamar an fi cin riba da layers ɗin nan.
Eh to, ya danganta, ana cin riba.
Tun da riba biyu kenan ga ƙwai.
Tunda ƙwai suke yi, amma kuma kin san su nasu kiwon na mai haƙuri ne. Kamar yanzu idan kika zuba layers tun daga day old, ranar da aka ƙyanƙyashe su kenan kika kawo su kika fara kiwon su.
Na da wahala kenan.
To wallahi ba za su fara miki ƙwan nan ba sai sun yi wata 5.
Ai wata 5 ba wai wani abun da za ka ce ba za ka ƙi haƙura ba ne ba?
Ai baki sani ba, idan kika ce wata 5 ɗin nan ba wai iya rainon nasu ba. Kin ga akwai dusa da zaki ta zuba musu suna cinyewa.
Abincin su kenan.
Yauwa, abincin su. Sannan kuma akwai magunguna da ake ba su da allurori da ake musu da abubuwa da dama kafin a zo su fara ma wannan ƙwan.
Ya.
Don wannan su kiwon su kafin mu zo. Kin ga idan muka ɗauke su tun daga jarirai in kika zuba su, farko dai ma shi kiwon kaza yana buƙatan wuri mai kyau.
Sosai.
Tun daga farko ma kenan kafin ki fara. Sannan za ki duba ki gani inda kajinki za su zauna akwai datti ne ko wani abu. Har wanke wajen ake yi.
Killace muhalli dai an koma ɓangaren tsafta.
Tsafta, su suna buƙatar tsafta sosai sosai. Sai kin wanke wajen, kin zuba musu chemicals ɗin da za su hana ƙwayoyin cuta rayuwa a wajen, sannan ki shimfiɗa musu kwali.
Ya kamar akwai, ya zan ce miki, ƙwarika da suke son bin kashin kaji ko?
Kaman eh, akwai ƙwari ba ma eh, sannan kuma da irin ƙananan cututtuka. Ita kaza ba wuya ta kamu da ciwo.
Okay.
Kamar jaririn mutum haka take. Za ki ga ba wuya ta kamu da ciwo sai kuma ta zo tana wani irin kashi haka haka. Nan da nan za ki ga irin wannan ciwon ya kama su. Ba sa ɗaukan wani lokaci za ki zo ki dinga ganin mushi. Ita ba ta da wannan juriyar.
Allah ya tsare. Gaskiya.
To kin ga sai kin kula sosai da tsafta. Shi kiwon irin waɗannan kajin yana buƙatar tsafta. Sannan ki shimfiɗa musu kwalaye a wajen. Wani lokacin sai ki rasa a ina suka ciwo abu. To a wannan wajen da suke a nan ƙwayoyin cututtukan suke zagaya su.
Suke yawo.
Idan kika shi
Kuma su kamar suna da wani abu idan mutum ɗaya ya ɗauka cuta.
To wallahi duka sai sun ɗauka.
Kamar yadda ake malaria yanzu a gida kin gane idan mutum ɗaya ya yi cuta sai kiga kusan general gidan gaba ɗaya sai kun yi.
Annoba take zama musu, eh. Gaskiya ne.
So na lura su ma kamar suna da irin wannan abun in dai mutum ɗaya ya kama in baka lura da wuri ba.
Ai gara mutum. Gara mutum, za ki ga idan mutum ya yi cuta in wani ya ɗauka wani ya ɗauka wani ba zai ɗauka ba, to su gaba ɗayansu suna da zumuncin ɗaukan cuta.
Ya, za ki ga ko mutuwa ne in dai ba wai kai mai yawan lura ba ne ba.
Mm.
Kin ga kiwon kaji yana buƙatar dedication kin gane ka yi dedicating most of time ɗinka akan abun.
Mhm. Gaskiya yana buƙatar lura. Mm, gaskiya ne. Za ki ga ai gaba sosai. To irin wannan idan baka kula ba sosai wallahi sai dai ka zo ka same su duk sun yi mushe.
Sosai.
Asara kuma ko ya take bata da daɗi.
Shi sai sa aka ce duk abin da za ka yi ka nema ilimi akan abun.
Mm. Yauwa, ai shi yasa kullum idan za mu kawo wa masu kallo abu za mu ce su fara neman ilimi waɗanda suka san abu kafin su fara. Ko menene yana da kyau a ce kana da wani knowledge ko yaya ne a kai.
Sosai.
To idan kana da wannan to abun zai zama maka da sauƙi.
Kin ga kamar allurorin da ake musu in ba ka da knowledge ko a ce ba ka tare da waɗanda suka san abun sosai ba za ka san wani allura za a musu ba a daidai wani level kin gane ko magungunan su.
Mm. Ba za ka san ana yi ba. Mm. Mm. Bari kafin mu zo nan zan kawo ki da. Yanzu muna inda za ki gyara wajen a hankali za mu tafi yau.
Tashi tashi muke. To Malama Khadija.
To idan kika samu abu mashimfiɗi kamar kwali kika shimfiɗa wa kajinki kafin a kawo su fa kenan. Za ki musu wannan hidima ki gyara ko'ina sai kuma ki je in an kawo kajinki ki je ki karɓo.
Mhm.
Kin san su wasu suna da wani abu. Idan kina so ki zuba su a inda baka fara yi ba kamata yayi ka fara yi da kaɗan kaɗan. Kamar guda 10 haka ko 20 ko rabin kwali wato 25.
Mhm.
Kin san shi kwalin su guda 50 suke zuwa a ciki.
Okay.
To sai ka fara da kamar ko rabin kwali haka in kana so kai da yawa ko guda 10 haka tunda farawa ne baka san ya abun yake ba. Idan mu ɗau broilers kin ga su ne masu saurin girma.
Okay.
To idan kika ɗauko kajinki kika saka su wannan gyaran da kika yi musu sai ki juye su a wannan wajen. Akwai keji za ki saka.
Wasu kuma za ki ga ba a keji suke saka su ba, a cikin waje suke sawa.
Kamar masu space za a ce suna sawa a ɗaki.
Yauwa, eh to.
Amma akwai wa'inda na lura idan suka tashi a maimakon kwali akwai wannan in katako.
Dusar katako.
Yauwa. Kuma kin ga idan suna kwanciya a kai kiga ko cikinsu baya wannan dattin da za a zo.
Baya datti. Sosai. Ashe ke to kin gani na gaya miki tare muka yi, kin ce ba tare ba ne ba.
To da kwalin. No, ina ɗan ɗorawa ne ina ƙara, amma ilimin ke ce ke da ilimin kike mun sharing.
A'a, ba wannan zancen. Kin ga to hawa hawa ne, wasu za su saka shi a keji wanda ba su da wadataccen waje, wasu za su saka shi a floor ƙasa kenan in suna da ɗaki ko wani abu, wasu kuma za ki ga sun wari wuri. Sai a yi mashi ɗan gini haka rabi, sai kuma ragowar a saka shi katako da wannan net ɗin a yi rufi, sai kamar keji babba amma kuma ƙasa ne, ba irin normal gaba ɗaya keji ba, kamar ɗaki suke yin design ɗinsu. To idan aka kawo miki kajin kika zuba su a wannan lokacin, za ki gan su an kawo miki su duk a gajiye kamar sun mutu. Ba mutuwa suka yi ba, gajiya ne, saboda wasu za ki ga daga nesa ake ɗauko su.
Ba sa son
Gidan gonan da aka yi ƙyanƙyasar su yana da nisa, saboda za ki ga wani sana'an shi kenan ƙyanƙyasan kaji a gidan gona, za ki ga an ƙyanƙyasi kaji adadin ma ba zai lissafu ba.
sosai.
Mota mota za ki ga ana ɗauka. To za ki ga an kawo su, in aka kawo su kowa zai booking sai ya zo ya karɓi nashi. Idan kika je kika karɓa kika fara zuba su a ranar da kika kawo su, to treatment ɗin farko da za ki fara ba su, za ki nemi glucose.
Okay. Glucose wanda muke sha mu mutane?
Shi dai sai ki zuba musu a ruwa.
Okay. Sai a ba su.
Sai ki ajiye musu ruwan su sha. To wannan glucose ɗin zai taimaka musu wajen rage musu wannan gajiyar da suka kwaso.
Gajiyan da suka yi. Kamar mutum ne a ce ya yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, dole akwai stress ɗin wannan tafiyan mota ko wani abu.
Kamar mutum yauwa sosai, da wahalan da aka sha da waye da waye hanya, to su ma haka.
Su ma haka. Okay.
Za ki fara zuba musu glucose. In kika sa musu glucose sai kuma ki ba su abinci. Za ki ga nan da nan cikin 'yan mintuna za ki ga sun warware, sun ci gaba da harkokinsu.
Shikenan.
Sannan za ki nema musu ɗumi. Jariran kaji suna buƙatar ɗumi, ba sa son sanyi. In ba haka ba duk sai ka zo ka nemi mushe.
Ya kin ga su ma kaji kamar suna bin weather.
Mm.
Akwai inda in ka kiwata su za a ce maka kar ka siya wa'innan categories ɗin sai bayan lokacin sanyi.
Mm.
Saboda za ki ga ko mafi yawanci in ba wai kula kike da su ba ko kana sa musu garwashi.
Eh.
Kin gane? Wurin na ɗaukan zafi very warm haka.
Ba ki gane ba ne ba. Irin wannan idan kika ji an ce kar ka sai kaji lokacin sanyi, ba ka san yadda za ka kula da su ba.
Shi ne ce miki in dai ba wai za ka yi sacrifice ɗin nan ba kai ne kunna rushi ko saboda su ji ɗumi.
Eh. Eh. Yauwa. Eh, saboda ɗumi shi ma kuma ba wai da yawa ba. Wannan hayaƙin yana affecting ɗinsu. Sai ka yi dabaru da dama. To lokacin sanyi kin ga manya, kamar in aka ce miki in broilers ne, kin ga sun girma.
Ce kiwon nan sai.
To wa'innan lokacin sanyi suna son wannan lokacin saboda ai suna da kitse a jikinsu. To lokacin sanyi ba zai dinga damun su ba, amma da zafi za ki ga suna wani irin haki. Zafi yana damun su sosai lokacin zafi.
Yana damun su.
To amma jarirai su kuma suna buƙatar wannan lokacin saboda suna buƙatar ɗumi, tunda ba uwa ce da su ba da za ta dinga kulawa da su. Kin san kaza tana sa 'ya'yanta cikin fuka-fukinta ta rufe.
Ta rufe.
To shi wannan dole ki za ki nema musu wannan ɗumi. To shine za ki sa wajen da yake da ɗumi, za ki nemo abin da zai dinga ɗan ɗumama miki su lokaci zuwa lokaci. In suka yi sati ɗaya, za ki musu allurar sati ɗaya. Tun daga satin farko kenan.
Okay.
Ba wai allura ne syringe ba. Zuwa za ki wajen masu saida kaji ko kuma wajen masu magungunan kaji, za ki ga an ki ce musu allura na satin farko. Akwai, in ban manta ba, alluran yana ta akwai Lasota, akwai Gambarol kamar su ake caccanjawa. Su ne za ki ga an baki ita a cikin kwalba kamar magani a ciki, amma a ƙanƙara za a saka miki ita.
Okay, na gane.
Kika zo za ki ganta a cikin ƙanƙara saboda ba a so allurar nan ya sanyi yawa.
Allura na buƙatar wuri mai sanyi sosai.
Eh, shi yasa za a saka miki shi cikin ƙanƙara. Idan kika kawo shi za ki haɗa kamar dose ne allura. Za ki ji an ce 100 dose ko 200 zuwa dai sama. To in kajin ki ba su fi guda 50 ba aka baki 100. Idan kika tashi kika zuba wannan abun alluran a cikin ruwan, za ki cika mazubin kajin, mazubin ruwan. Za ki cika shi har baki. In kika cika shi sai ki zubar da rabi. Saboda kajin ki guda 50 ne.
Okay.
In kika zubar da rabi sai ki saka musu.
In kuma ba su kai 50 ba, shi ma za ki ƙiyasta ya za ki dividing ɗin wannan ya kai na kaji guda 20. Kin gane? To irin haka. To in suka kai sati na biyu za a canza musu allura. Waccan da kika ba su wancan satin ba ita za ki ba su wannan satin ba.
Like, if I may ask, on behalf of ni da masu kallo, allura in ka karɓo throughout satin za ka dinga ba su ne ko kuma na lokaci ɗaya?
A'a, a ranar za su sha shi.
Ok, iya lokacin?
Da safe za ki je ki karɓo musu. Idan rana ta yi ɗaukewa za ki.
Shikenan?
Shikenan.
Sai kuma wani satin.
Sai ki samu vitamin ki ba su in kin ɗauke allura.
Okay.
To idan kika je wani satin, sati na biyu za a baki na sati na biyu, in kika gaya musu za su san wacce za su baki. Sai su ki ƙara haɗa musu, ki duba dai, yana da kyau ki dinga duba dose ɗin allura saboda adadin kajin ki, kar ki ba su ki musu overdose, ko mutum ne ya overdose kin ga akwai matsala ma da dabba.
Gaskiya.
To idan kika haɗa musu shi ma na sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wasu suna iya barin shi a sati 3, wasu kuma sai sun kai har sati 4 suna musu wannan trekking ɗin. In kika ba su, sannan kuma da dusan da za ki ba su daga sati ɗaya zuwa sati na biyu, starter, dusan 'yan tsakin kaji kenan.
Ok, su ma abincinsu hawa-hawa ne.
Abincinsu hawa hawa ne. Kamar jaririn mutum ai ba za a haifi mutum a fara bashi shinkafa ba. To su ma haka dusansu yake, za ki ganta ne a niƙe yake. Starter na jarirai kenan. Su ma in kika ba su tsawon na sati 2 za ki canja musu, zuwa sati 3 ma wasu sai ki canja musu. In kika canja musu ki nema musu grower.
Okay.
Suna tafiya fa har zuwa in sun girma kuma sai ki ba su fara ba su finisher.
Matsayin da za ka fitar. Okay.
To in kika musu allurar nan na sati 4 ko sati 3 sai kuma ki ci gaba da ba su vitamins, magungunan su kenan wanda suke da vitamins amma.
Wanda
Zaki, eh, in kika je irin zan ce miki veterinarian za su baki wayannan. Ko saboda yana da kyau in kina kiwon kaji ki dinga ziyartar irin wayannan likitocin dabbobin. Ba wani kuɗi suke karɓa sosai ba. Wani ma kawai shawarwari ne ba ko sisin ki.
ya at least za ka ƙara knowledge ɗin abu da sauransu.
Eh, za ki je su tambaye su kaza za a gaya miki kaza ya kamata ki yi, kuma su rubuta miki kuma ba kuɗin ki za ki ba da ba.
Bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masu kallo. Barkanmu da dawowa masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa da wannan maudu'i da muka kawo muku a wannan mako. Kuna tare da mu a cikin shirin zauren GCMS wanda gidan talabijin na GCMS suke kawo muku a kowane mako, gatan manoma alfaharin 'yan kasuwa. A yau shirin namu muna tattaunawa ne akan ɓangaren kiwo. Kamar ko da yaushe muna tattaunawa a ɓangaren noma, yau mun nutsa za mu yi ɓangaren kiwo. To, zai.
Kina bayani. Ɗazu kin tsaya a inda abincinsu level level ɗinsu.
Kamar suna jariri abincin da ake ba su daban, in sun fara tasawa abincin da ake ba su daban.
Har zuwa girman su. Abincin yanzu muna sati na huɗu tunda an gama ba su allurar nan na sati sati.
Okay. Yanzu kuma sai a koma wata-wata?
A'a, no, babu wata wata wata. Ba in kika gama na wannan satin na huɗu na farko, za ki ci gaba da kulawa da kajin ki ne. Sannan kuma tsaftar nan dai kina gyara musu waje. Na gaya miki suna da saurin ɗaukan ciwo, yanzu za su ɗauki ciwo kuma su ya zama ba sa ɗaya ba za ki yanzu kina ganin ɗaya yana ɗan fara takurewa, to ki bincika shi.
Ya dole.
In ba haka ba za ki ga gaba ɗayansu sun ɗauka.
Ya kuma sometimes idan ɗaya yana rashin lafiya ana ɗan isolating ɗin shi saboda ka ba shi wani special treatment, kin gane?
Eh, ana ɗauke shi sosai. In ba haka ba ragowar duk sai sun ɗauka.
Eh, kuma shi kanshi ka kula da shi har ya warke kafin ka dawo da shi cikin ɗan uwan shi.
Cikin 'yan uwansa ƙwarai, haka ne.
Masha Allah.
To in kika tafi sati na huɗu, kin ga ma sun kusa fita. Sati 4 za ki ga in broilers ne za ki ga sun girma su sun fara girma.
Sun fara haɗa jiki.
Sun kusa ma fita. Saboda wasu suna fitar da su ne a sati 6, wasu sati 7, wasu sati 8.
Okay.
Amma yanzu hardly ki ga an kai su sati 8, ba sa wuce sati 6n nan zuwa 7.
Sun gama girma su kenan.
Suna girma sosai, ya danganta. Kin san kamfani kamfani ne su ma kajin. Wannan ƙyanƙyasan kamfani daban, wancan ƙyanƙyasan kamfani daban. Wani ƙyanƙyasan wani kamfanin za ki ga basa saurin girma kuma ga su broilers amma ba za su yi miki saurin girma ba.
Okay.
To haka dai idan kina da masaniya akan abun za ki iya ganewa.
In suka kai 8 weeks ne za ki ga da ƙyar suke tafiya irin sun ciccika ne.
Yauwa, wasu ma ba sa iya tafiya, ƙafafuwansu sun yi zama sai a hankali saboda ƙafafuwan haka za ki ga suna takawa ɗaya biyu za su kwanta.
Jikinsu ya musu nauyi.
Eh, to akwai wani treatment da ake yi shi ma a ƙafar amma dai ba mu zo wannan ba. Saboda yana hana shi ƙafar lalacewa da wuri.
Malama
Kin san su ƙafafuwansu ba su da ƙwari sai kiga sun yi wani haka suna takawa ɗaya biyu sai kiga sun kwanta. Wasu ma basa iya tafiya sosai. Duk yawanci haka za ki ga idan suka zo wannan lokacin girma. Bayan sun kai sati na huɗun nan kina ci gaba da kulawa da su, kina ba su magani wannan vitamins ɗin, ba wani magunguna ake so ki dinga maka musu koyaushe ba. Sai da masaniya abun kina zuwa kamar yadda muka ba su muke cewa su dinga zuwa likitan dabbobi suna neman shawarwari. To a haka haka.
Ya kin ga kamar like zan wannan akwai inda za ki ga babu asibitin dabbobin a kusa da su. So a environment ɗin ba za ki rasa wacce ta san harkan sosai ba. Maybe ita tana da knowledge ga kuma experience. Kin san komai yana tafiya bayan knowledge yana tafiya da experience, kin gane?
Experience.
And sannan maybe tana da access da likitocin dabbobi, kin gane?
Mm, ƙwarai.
To ita ta riga ta san abun. To za ki iya irin bincika haka, ita ma za ta iya dinga ɗora ka a hankali ko ɗora ki a hankali, musamman matanmu na gida. Saboda fa kiwo fa shi karan kanshi ba ƙaramin sana'a ba ne mai kyau. Kin ga sati 6.
Kamar yadda kika ce za ki fara yi mana kiwo za mu dinga ci ba sayarwa za mu yi.
Ba zan baki ba.
Me yasa?
Ina ruwanki ni na kiwata abu.
Tare da ke fa muke abin da masu kallo suna kallo.
Daga ni sai masu kallo za mu ci abunmu.
Idan na zuba nawa kar ki ce ina kin sani.
Tare za mu raba kuɗin in kin siyar ke kuma.
Ni ban ma san ban san ki ba.
So kiga irin wannan abun at least kana wannan. Duk da kin ga akwai wani details ɗin da in ka bincika a ya zan ce miki kai searching ɗin shi za ki samu wani ɗan brief details a kai, amma ba kamar harkar kiwo da lafiya ba.
Wanda gaskiya dole sai ka sami wa'inda kin san harkan kiwo da lafiya kusan guda ɗaya ne su ma ai.
Ba ka samun direct answer.
Saboda su wa'incan likitocin dabbobi ne, wa'innan likitocin mutane ne.
Mhm.
Kin fahimta? To kin ga ba a wa lafiya karan tsaye. To dole sai ka ziyarci masana kamar yadda muke cewa mutum ya dinga ziyartar likita akan matsalolin shi, shi ma kajin haka ake zuwa a ga likitansu.
Okay.
Ba ma iya kaji ba, dabbobi da yawa haka suna zuwa ana ganin likita.
Eh, dama za ki ga mostly saboda if I could remember na taɓa samun wani experience da na je veterinary in Kano na tadda ana musu wannan, ana ƙarawa wata akuya ruwa.
Ana sa musu drip
Har da jini fa yanda kika ga mutum kamar yadda kika yi magana.
sosai. Kuma idan akuya ko tunkiya za ta haihu in ta kasa haihuwa ita ma ana kai ta wannan asibitin dabbobin.
Mata operation.
Suna dai yin dabaru su ciro mata ɗan.
Masha Allah. Kiga kamar yadda kika faɗa alluran sati 1 sati 2, similarly kamar jarirai immunization, kin gane?
Jariri shi ma ana mishi wannan alluran ba.
So process ɗin kiwon dabbobi
Kamar rainon jariri ne.
It's somehow similar, kin gane?
Eh,
Shi ma dole yana da buƙatan kulawa da sauransu. Za ki ga sometimes idan yaron baya son sanyi, akwai wani kwalban da ake sa shi da yake warming mutum, kin gane? Kin ga su kuma da aka tashi sai aka yi garwashi.
Bayan garwashi ma ba za a rasa wani ɗan abun da zai dinga ɗumama musu ba.
Inji kamar warmer haka na ɗaki.
Eh, yauwa eh, to za ki iya saka musu shi ma in ɗumin ya yi musu daidai sai ki cire.
To shikenan Malama Khadija. Akwai sauran bayanin da za ki ƙara mana?
Idan suka kai sati 4 shikenan, in suka kai sati 6 zuwa 7 sun gama girma, sai ki saida abinki.
Sai kuma kuɗaɗe su fara shigowa hannu kenan.
So idan kika san irin shi ma ɗin, wani lokacin za ki ga mutum ya kiwata kaji bai san inda zai sayar da su ba.
To.
Shi yasa wasu za ki ga suke barin su lokacin sallah ko maulidi haka ko wani festival dai haka.
More special ƙaramin sallah saboda an fi ciniki a lokacin.
Mm, yauwa. To amma bayan wannan ma ana saida kaji. Akwai inda ake zuwa a saida kaji bayan wannan. In kina da masaniya abun, za ki je ki nemi inda ake sayarwa. Amma irin waƴannan za ki ga abun a kilo ake aunawa.
Ya kin ga akwai technology da ya zo da wani method, zan ce miki in kin gama za ki ba da a yanka, a fige, a gyara sai a sa a fridge.
Eh, mm, yauwa. A ɗora a kilo a auna su. Okay, wannan a mai da shi frozen kenan.
Frozen, kin ga sai a dinga siyarwa.
Mm, mm,
Za kuma ka iya sarrafa shi kashi kashi kamar ya zan ce miki mince meat haka ko sausage da sauran abubuwa duka.
mm, mhm. Ki dinga ba mu idea da yawa.
Kin ga idan ka tashi to mostly za ki ga sometimes za ka iya siyarwa within environment ɗin da kake ciki.
Mm, mhm.
In an san kana kiwo ma za ki ga ana booking. Da Allah in za ki fitar da kajinki ina son guda kaza, ina son guda kaza.
Eh, eh. Kuma yanzu abu da ya zo social media ma za ki ga har kajin ana ɗorawa a social media.
Ya sosai tun daga process ɗin da kika zuba, ga yanda suka girma, ga yanda aka yi komai da komai.
Eh, eh, ga waye ga waye. Idan suka zo su lokacin sayarwa na ga ana musu bidiyo ne, hotuna ne, sai a dinga ɗorawa ga kaji za a fitar da su ranar kaza, mai so ya place order.
Eh, kuma sai ki ga har gida an kai.
Sai ki ga, mhm, ana nan sai ki ga nan da nan ya ƙare.
Yanar gizo-gizo ya zo mana da ci gaba.
Ai muna ƙara gode musu ne. Saboda kin ga social media tana kai mutum matakin da bai taɓa tsammani zai kai ba. Za ka haɗu da mutum kai kasuwanci da shi bai san ka ba, ba ka san shi ba.
Sosai.
Kuma ka tura mishi da kaya.
Sometimes international ma.
Mhm, to kin gani ai an samu cigaban da da ba mu da shi. Da dole sai kin ga gaki ga mutum.
Gaskiya.
Yanzu ko,
Ko kuma ka shiga kasuwa mafi yawanci abin da aka fi ko kuma irin in an san kana sayar da abu a environment ɗin da kake ciki ko kuma 'yan uwanka da suke wani gari suna a da Allah ina son abin da ke sayarwa nawa ne, ku yi ciniki, sai ki tura musu.
mm, mm, eh, za a nemi. Mm, mm, mm.
Da fa iya nan aka tsaya, but alhamdulillah with the help of social media.
Gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske, sai dai muce masha Allah. To shi kenan, kin ga wannan kin fitar da kajin ki, sai kuma in kina so za ki ƙara zuba wasu. A haka a haka wasu sun mai da shi sana'ar su permanent, wasu kuma kiwon kifi suka ɗauka. Wani kuma abu mai burgewa, za ki zuba kajin ki na gida. Kin gane? Za ki zuba kajin ki na gida. To sai ki siyo wasu irin kaji haka da za ki gansu kamar foreign ne, za ki gansu ba irin namu ba ne ba. To idan suka yi ƙwai, to su wannan na gidan za ki saka musu sai su yi miki ƙyanƙyasa.
Su dinga ƙyanƙyasawa.
In suka miki ƙyanƙyasa za ki ga kin samu irin waƴancan.
Okay.
Kin ga to za ki sai da su da kuɗi da yawa tunda irin waƴancan suna da tsada.
Allah mai halitta. Daban-daban ne.
Wani kuma lokacin za ki ga wasu sun zuba kajin na gida haka sai su zuba zabi. Idan zabin suka yi ƙwai, to sai su sa wa kajin gida sai su ƙyanƙyashe musu. Kin san zabi sun fi kaji tsada.
Kuma sai a samu kaji. Ban gane Hausan ba ɗan maimaita.
Zabi sun fi kaza tsada mana.
Ya dama dole akwai difference.
To kin ga kin samu wannan hanyar neman kuɗi, shi ma kuɗaɗe za su dinga shigo miki. Wannan kazan ki ne na gida ta ƙyanƙyashe miki tunda baki da injin ƙyanƙyasa a gida.
Ya kin san kaji suna ƙyanƙyasa ba ma iya wannan ba, kamar zan ce miki geese haka da tolo-tolo duka ana sa musu ƙwan, ana sa wa kaji ƙwansu sai su ƙyanƙyasa.
Mm, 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 mm. Mhm. Ok, na gane. To dai haka za ki ga yanzu ana mixing da kaji na gida da kuma irin foreign kajin nan da ake kawo su za ki ga su. Wasu kuma za ki ga sun sa musu ƙwan maja sai su sa wa kajin gida sai su ƙyanƙyashe musu, sai ki raina abinki ba sai kin je kin siyo ba.
Kin ga shi ma wannan wani sauƙi ne da aka samu da kuma wani ci gaba da kika samu.
Yeah, sometimes kin ga kamar gradually.
In baki da incubator ɗin da zaki ƙyanƙyasa, sai ki sai kajin ki na gida sai ta ƙyanƙyashe miki.
Ke kamar masu dabara za su iya siyan wanda yake ƙwai. A da ƙwan za su siyar kuma sannan a ciki za su ƙara sa a ƙyanƙyasa su, babu ruwansu da siya, da kansu da kansu suke komai complete a wurinsu.
Komai wasu za ki ga har dusan da za su ci, abincin da za su ci, su suke haɗa kayansu da kansu.
A wurinsu?
Aha. Za ki ga wasu sun san abubuwan da ake sakawa a haɗa musu abinci. To za ki ga sun siyo su, sun siyo su kala kala, sun zauna sun haɗa musu su dinga ba su, ba sai sun fita sun siyo ba. Wasu komai da kansu suke yi na kiwo.
To dama ake sa akwai waɗanda ba su son siyan abu a waje, sun fi son su da kansu su yi abinsu. Ko kuma kamar misali kiwo, za ki ga akwai wanda zai ce ni fa bana son in siya kazan da wani ya kiwata saboda ban san yanayin tsaftan da ya ba mutum ba. To alhamdulillah.
To ai kaza ana duba yanayin tsafta ne.
Ai na taɓa experience irin abin, za ki ga mutane za su ce su fa ba su son dabbobin waje, sun fi son wanda su suka kiwata da kansu, sun fi yarda da lafiyanta da komai nata.
Okay.
To alhamdulillah, Malama Khadija ta yi tattaki ta je ta nemo mana abubuwa yanda za
Na fahimta. Mun yi tattaki.
Khadija ke mun shiru yanda za mu yi kiwon mu a gida kai tsaye, musamman matanmu na gida. Kuma gashi lokaci yana hararar mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin masu kallo ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku, sannan kuma wannan addu'o'in da kuka saba mana ko da yaushe muna godiya. Bari mu ɗan je mu huta. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kar ku manta dai kai tsaye kuna kallon mu ne daga gidan talabijin ɗin GCMX Gezawa, gatan manoma, alfaharin 'yan kasuwa. A cikin wannan shirin namu mai albarka, zauren GCMX, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 11 zuwa 12, sannan kuma a maimaita muku a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5 na yamma. To, Wannan dai shiri dai a koda yaushe yana tattaunawa akan batutukan noma, kiwo, kasuwanci da abubuwan da ya shafi yau da kullum. A wannan mako kuma mun tattauna akan batukan yadda ake kiwo, musamman kiwon kaji. Yanzu kuma mun zo ɓangaren da za mu buɗe layukan wayanmu domin masu kallo da sauraro ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Ga layin wayan da za ku same mu kai tsaye kamar haka: 080 61 37 64 78, 080 61 37 64 78, 080 61 37 64 78. Malama Khadija.
Masu kallon mu, muna jiran kiran ku mu ji me za ku ce kuma ku tofa albarkacin bakin ku duka a cikin wannan shiri na.
A koda yaushe. Kisan masu kallo ba su ba mu kunya.
A'a, ba sa ba mu.
Muna alfahari da ku a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
An yi lafiya. Ina magana da Suleiman daga ɗan Dina daga wancan da.
To masha Allah, mutanen Katsinawa.
Yalwan Shandam.
Ok, masha Allah. Me za ka iya cewa kan batutukan da muka tattauna yau?
Ya game da noma ko game da wanne?
Eh, game da noma.
To, gaskiya abin da ran ce ba abin da mu ce sai dai mun gode ma Allah.
To masha Allah.
Amma mu yanzu roƙon da muke mu federal government, gwamnatin tarayya.
Haka ne.
Ya kamata ta yi ƙoƙari ta taimake mu da rurrufe bodan nan saboda mu samu jarin dogaro da kai, saboda zuwan gwamnati mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Haka ne.
Mutane mun samu abun yi da sauransu da jama'a gaba ɗaya. To sakamakon yanzu noman yana son ya durkushe a arewacin Najeriya da kasa gaba ɗaya ma, abubuwan ya zama wani irin bambara kwai.
Haka ne. Muna godiya sosai. Kin ga shi a jikin kaji shi ma akwai waɗansu abubuwan da ake ɗan samu, saboda kin ga komai idan ka ci akwai abin da za ki ga yake baka amfani, yawa yake ba da lafiya a jiki.
Amfanin da yake maka a lafiyarka. Mm.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka, da wa muke tare?
Kuna tare da Bilkisu.
To Bilkisu, daga wani jiha? Network ya ɗan ɗauke.
Mm. Kuma na so na ji me Bilkisu za ta ce ko ita ba za ta fara kiwon kaji.
Da kisa mata muna da wannan zuciya, muna ƙoƙari, musamman matan gida, za ki ga akwai da su irin yin kiwon ma yana burge su, kin gane?
Mhm. A gaskiya. Mm. Mm. Kuma kin ga yanzu mata suna iya bakin ƙoƙarinsu, ba sa so su zauna haka. Suna yin ƙoƙari, za su ce ya kamata in ɗan yauwa kama sana'a saboda ba komai za a ce za a ɗauke miki ba.
Gaskiya. Kowa na ƙoƙarin kama sana'an shi. Ba ka tambaya ba.
To kuma kin ga idan kina da sana'anki abubuwa da dama kin gani za ki iya yawa za ki kuma taimaka a gida ke ma.
At least ke da kanki za ki iya yin wa kanki waɗansu abubuwa sosai.
Shi yasa muke ƙara ba wa maza shawara su ci gaba da supporting ɗin matansu, suna taimaka musu wajen su ma su ga sun dogara da kansu. Idan suka dogara da kansu ba wai iya nasu ne gaba ɗaya ba, ko yara ta taimakawa a gida kin ga ai shi ita ma ta ba da wani gudunmawa.
Kin san akwai supportive mutane, za ki ga su a karan kansu su za su baki jari, kuma su za su gaya miki ga abubuwan da za ki yi duka da sauransu.
Mm. Eh, da akwai su da yawa. Mm.
Assalamu alaikum.
Hello, ne.
Barka, da wa muke tare?
Salisu Musa.
To masha Allah. Network ina ga yana ɗan ba mu problem.
Mm.
So za ki ga kuma sannan idan ma matan tana kasuwanci zai dinga ƙoƙari yana kawo mata customers.
Mm. Haka ne.
Kin gane?
Mm.
So irin waɗannan mutanen at least in ta tashi kai kanka ba za ta ji ƙyashin taimaka maka ba.
Ba za ta ji ba saboda ta san kai ka taimaka mata. Kamar wata 'yar kasuwa da na ji tana cewa mijinta ne ya yi supporting ɗinta har ta kawo yanda take a yanzu.
Ya sosai, akwai mutane irin haka.
To sai take cewa a duniya ita ba mata da kamar shi saboda kin san mata suna da wannan, idan kika taimake mace ba ta taɓa mantawa da wannan.
Sosai.
Za ta riƙe abin a ranta ne koyaushe kuma za ta kasance mai alfahari da kai a ko da yaushe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, da wa muke tare?
Eh, Suleiman ne.
To, muna jin ka.
Eh, Suleiman ne, na dawo ne.
Ok, to barka da dawowa, me za ka ce?
Yawa, kina jina?
Ina jin ka.
Eh, game da magana wayannan noman yana da mugun tasiri a yanayin rayuwarmu na yau da kullum.
Mm. Mm.
Mu especially ma kamar mata a gida da sauransu, irin wayannan gonan kajin da gonan kifi da sauransu haka.
Mm.
Suna samun dogaro da kai.
Ƙwarai.
Wurin taimaka ma mazajensu da wasu abubuwan yau da kullum da magana lura da yara daidai sauransu.
Haka ne.
To shi yasa muke kira da gwamnatin da hali ta shiga cikin wannan program in za ta taimake al'umma gaba da.
Mm. To, muna godiya.
Kina magana da Suleiman Dandina, na gode daga jihar Plateau wancan.
To, mun gode mutanen Plateau.
Mun gode.
To, ki ɗazu kin fara ba mu bayanin benefits ɗin shi a jikin lafiyar ɗan adam.
Kin ga shi kaza akwai B vitamin a jikinta, kuma kin ga B vitamin yana da amfani musamman ga ƙwaƙwalwa.
Mm. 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 Masha Allah.
Like yana wanke ƙwaƙwalwa da kuma sauran abubuwan da ya danganci lafiyan brain yana
Mm. Mm. Shi yasa mata suke son kaza, ashe tana wanke ƙwaƙwalwa.
Za ki sai. So akwai iron a jiki, akwai zinc, akwai selenium a duk a jikinta.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma za ki ga akwai wani kamar masu ciwon bone, ana cewa su dinga cin kaza, musamman ƙashin kaza.
Mm. To ai baki ji kin ce akwai iron a jiki ba. Yana taimakawa ƙashin jikin mutum.
Eh, masu bone problem ba, za ki ga za a ce musu su rage cin jan nama.
Mm. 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 Musamman manya wanda suka manyanta.
Eh, ko masu ciwon ƙafa.
Yauwa, eh, kin ga mu ba mu kai wannan stage ɗin ba, to kowane irin nama za mu ci. Amma manya wanda suka kai wasu shekaru haka, ina tunanin daga 40 ne zuwa sama, za a ce su rage cin jan nama sai naman kaza.
Eh.
To shi wannan yana taimakawa lafiyar garkuwar lafiyar jikinsu.
Eh, amma kin san shi ma wannan in naman ana categorizing ɗin shi saboda kamar wanda ake musu allurorin nan ba kowanne aka cika son ka ci ba, musamman masu problem ɗin ƙafa.
Mm. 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 Na gane. Ƙafa. Sai dai irin namu na gida wanda ba a ba su komai sai iya abinci, kuma kin ga yawanci abincinsu bai wuce gero, dawa, masara da
Eh, komai su da kansu za ki ga suna girma. Da kuma ɗan shinkafa dai haka da mu kanmu muke ci, za ki ga mostly su ba su da problem in terms of abinci da sauransu.
eh, ba chemicals a jikinsu. Mm.
Kuma sannan heart problem.
Mm.
Masu heart problem suna yau ana son su dinga yawan cin kaza.
Ciwon zuciya. Mm.
Sannan kuma akwai skin health.
Ta.
Ɓangaren da Khadija ta fi so.
A ke.
Wannan B vitamin ɗin da yake jikin kaza, to yana ƙara sa, za ki ga kamar idan kana da dry skin, in kana yawan cin wannan, za ki ga yana sa oily skin.
Mm. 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 Okay, na gane.
Cin kaza ita karan kanta. So za ki ga akwai kazan da yes tana da maiƙo sosai.
Na fahimta. Mm.
Musamman wanda kika mana bayani yadda ake kiwata ta.
Mm, eh gaskiya broilers suna da maiƙo sosai ba.
So in kina ci skin ɗinki zai yi fresh, za ki zama ajebo.
Oh.
Sannan kuma akwai mental health.
Mm.
Yana reducing, I think, stress ne. Ita kanta kaza tana reducing stress.
Mm.
Ba dole ta yi reducing stress ba?
A gaskiya ne, ai dole ma.
Wannan zaƙin na jikinta za ki ga yana dole zai da sauran abubuwan jiki.
Eh. Yana rage wannan stress ɗin. Wai kin gane da kika zo daidai nan nake ƙara ba da shawara ga magidanta su dinga siyo wa iyalai kaji da su da iyalansu da 'ya'yansu da matayensu su dinga cin kaji. Wannan kajin kin ga zai ƙara taimaka musu su dinga ganin matansu suna ƙara kyau.
Za ki san gashi ana kiran mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
A Baba Gana ne daga Maiduguri.
To masha Allah, mutanen Maiduguri. Me za ka iya cewa kan batutukan da muka tattauna yau?
A gaskiya kaji kamar especially kamar yanzu lokacin zafi suna neman kulawa.
Haka ne.
Mm.
Saboda idan ruwansu ya yi zafi ya kamata a canza musu ruwa.
Okay.
Haka ne.
Kuma wurin su ya yi datti a dinga sharewa akai akai.
Haka ne.
To haka ɗin zai dinga ƙara musu lafiya kuma bare bare cuta ya shiga jikinsu sosai ba.
Masha Allah.
Kamar ni yanzu a kaji na at least a rana ina canza musu ruwa kamar sau 5.
Ke kai ma wannan kiwo kake yi kenan.
Eh, saboda zafin rana da waida da yake ciki, in na zo in na duba ruwan yayi zafi, to ko da bai kare ba zan cire wannan ruwan a sake sa musu wani.
Ƙoƙari ka canza.
Gaskiya ne.
Ok, ba sa son abu mai ɗan zafi kenan?
Ba sa son zafi.
Sosai, yauwa, kamar yanzu lokacin zafi din ba na so ruwan su yi zafi saboda ba za su sha ba kuma shi ba zai kama su.
Ok.
Haka ne.
Eh, shi yasa kaji na zaki ga su lafiyar su lau, ba su da wannan irin cututtuka da yake damu su.
To masha Allah.
To masha Allah, wane irin kaji kake kiwo?
Wannan na poultry ne na Eh, broilers ne.
Broilers? Ok, to masha Allah, Allah ya taimaka.
To madalla, na gaishe ku.
To muna godiya.
To muna godiya.
To madalla, sannun ku.
To Khadija, za mu ɗan yi salama da masu kallo, lokaci ya gabato, za mu rufe wannan lokaci.
Amma fa ba da mun so ba.
Ba komai, za mu sake kasancewa da ku a wani mako da yardar Allah.
To masha Allah. To masu kallon mu, ku kasance da mu a duka ranar Talata daidai misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na rana, inda muke kawo muku wannan shiri namu na zauren GCMS. Kuma mukan tattauna batutuwa da dama akan ɓangaren noma da kiwo har ma da kasuwanci da kuma batutuwan da suka shafi yau da kullum. Duk muna kawo su wannan zaure namu mu tattauna kana mu samu mafita a cikinsa cikin yarda Allah. Sunana Khadija Muhammad tare da ni
Zainab Abdullahi na gida, ina masu kallon mu fatan alkhairi, ku kasance da mu a wani makon da yardar Allah.
Kuma za ku iya bibiyan mu a wannan layi ga wanda yake so ya kawo tallansa cikin wannan program ɗin ko wannan tasha tamu. Za ka iya bibiyan mu a layi mai lamba 08061376478, 08061376478. Za ku iya kuma bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Instagram da kuma shafinmu na X, duka a GCMS TV a Radio. Kasance cikin aminci a koda yaushe.